Bismillahir Rahmanir Rahim. Karan bana, babi na 12. Miƙewa ya ɗauke ta cak aiko fara harba kafa ta yi tana faɗin: "Wayo Allah na baby, wallahi ka bar ni zan yi da kaina. Naka akwai zafi, ni ba na so." Ta ƙara masa maganar cikin kuka. Dariya ya ce, "Allah honi, ni zan miki wankan nan da yan ƙarasa ladana." Yana faɗin haka ya ƙarasa shiga toilet ɗin da ita tana dukan bayan shi a hankali, ita sai ya sauke ta. Bai sauke ta ba sai a cikin ruwan zafin da ya tara. Aiko kuka ta sa mishi na shagwaba, tana wani zillewa irin akwai zafin nan. Sosai Agwa da gigi ce shiga rarrashin ta, duk inda ya taba a jikinta da niyyar ya wanke sai ta gantsare alamun gurin shi ma ciwon yake yi. Wasa a sun kwashe sama da minti 30 before a gama wankan su fito. Suna fitowa ta dire daga hannun shi, wardrobe ɗin kayan shi ta nufa, hankali kwance ta fara hargitsa gogaggun kayan da ke ciki. Awan na tsaye na kallon ikon Allah yadda ake ciwa suturinsa mutunci. Kasa jurewa ya nufe ta da sauri, hannunta ya kamo, hankali ya ce cikin sigar rarrashi: "Honey, me yake nema a ciki da yake ta hargitsa min kayan ciki? Ko baki ga agoge suke ba?" Hararar shi ta yi game da murgwaɗa ɗan bakinta, sannan ta ce a shagwabe: "Doguwar riga zan ɗauka na sa na yi sallah." Murmushi ya yi sannan ya miƙa hannu ya ɗauko mata wata a saman kayan ya ce, "In banda abinki ai ga wata daga sama, ba sai kin birkito can ƙasan ba." Amsar rigar ta yi ta cillar sannan ta ci gaba da hargitso kayan. Aiko rige ta yi gam a jikin shi tana faɗin, "Honey, kin san ko yadda na tsana birkita min kaya?" Kuka ta sa sannan ta ce, "Ni ma ka san yadda na tsani ko ƙuda ne ya raɓi jikina a goge a ninke a adana nake, amma jiya haka ka dinga birkita duk wata guga da ke jikina ba tare da na hana ka ba, kai me naka na hana ne?" Dan kan ta karasa maganar yake dariya har ta gama, sakin ta yi ta birkice kayan sannan ta ɗauko ta can ƙasan. Jira ta yi a jikinta tana murmushi. Awal cikin tsokana ya ce, "To yanzu da kika ɗauko ta can ƙasan me kika ji?" "Abin da ka ji a jikina san da ka je can ƙasan," ta bashi amsa cike da tsiwa. Dariya ce ta kama shi mai ƙarfi don har kwanciya yana dariyarsa. Ita ma dariyar ce ta kama ta, don haka bacewa ta yi da gudu daga ɗakin ta nufi nata. Sallar ta yi sannan ta ɗanyi kwalliya sannan ta sauya kaya ta nufi kicin domin haɗa abincin safe. Tana tsaka da aikin ta ta ji kamar ana kallonta. Dan satar kallon gefen ta yi tsaye yake ya haɗa hannu a ƙirji yana mata murmushi. Ita ma murmushin ta ya gami da kau da kai gefe. Karasowa cikin kicin ɗin yayi. Ta bayan ta ya je ya rungume ta gami da kewaye marar ta da hannayen shi ya raɗa mata a kunne. "Madam, bebin ki fa yayi latti." Hannunta ta ɗora akan dashi ta ce cikin muryar ɗaukar hankali: "Ni dai ba inda zaka je yau gaskiya," ta ƙarasa maganar cikin turo baki. Jiyo da ita ya saka fesin juna ce cikin sigar rarrashi: "Haba my baby, marasa lafiyan kuma a yi da su." Duk da kafa ta fara cikin kukan shagwaba ta ce, "Ni ma ai ban da lafiya kuma Allah ban ji sauƙi ba." Dariya ya rungume ta yana shafa bayan ta ya ce, "Kina da gaskiya honey, kin fi su buƙata ta, dole in gama duba ki kafin na je gunsu." Ƙaurin kwan da suka ji ne ya maido da hankalinsu. Da sauri Taslim ta ƙwace jikinta ta je ta sauke, tuni kwan ya ƙone. Jiya shi ta yi a dustbin sannan ta sake haɗa wani ta soya. Duk kusan aikin tare suka yi shi ita da shi. Sannan suka jera a dining, suna gamawa ta yi hanyar ɗaki. Da sauri ya riko ta ta faɗa jikin shi. "Ina zuwa kuma baby?" "Wanka," ta bashi amsa tana kashe mishi ido. Take ɗauke ta zuwa ɗakin nata. Take da ta soya barta ta cire kayan da kanta ƙi yayi. Shi ya cire mata, da ya rage saura pant da bra ne ta gudu gefe idan ta cire da kanta. Bin ta yi riko ta, nan fa suka shiga kokawa wanda hakan yayi tasiri gurin ɗora shi online. Sannan a hankali har ya samu ya raba ta da bra ɗin yana cewa ya maida bakin shi kan things. Tsafta Slim ta natsu ta shige receiving message ɗin shi. Sannan a hankali ta shiga maidar mishi da amsa, tuni ya ƙara cewa sosai ta maida hankali gurin sato zuciyar shi da salanta tun kan aje ko ina ya Awal an fara kuka. Awal dai sai da ya ƙara gaisa da mai gari da safen mata Slim sosai ta gurza a hannun shi don shi ma sai da ta kuka. Yana samun natsuwa ne ya lura jikinta akwai zazzaɓi mai zafi. A gigice ya rungumo ta jikin shi yana taɓa wuyanta, ita ko kuka kawai take yi tana rawar sanyi. Wayyo ragon maza, shi ma ai sai ga hawayen na bin fuskar shi na tausayin matar shi. Da gare ya samu ya musu wanka ya sa musu kaya. Yana sa mata ya nufi ɗakin shi ɗauke da ita. Kwantar da ita ya akan gado ya rufe ta sannan ya shiga ɗakin da ya ware as emergency. Magunguna ya haɗo mata sannan ya fito ya zo ya bata. Da kyar ta amsa ta sha. Kasa ya sauka ya kwaso abincin da suka dafa. Ya zo da rarrashi ya samu ta ci abincin ba don ranta ya so ba. Har zuwa yamma yana manne da ita wanda zuwa lokacin ta warke sarai. Har ya kira Umma a waya ya haɗa ta da ita. Sun jima suna waya da Umman sosai Taslim ta ji daɗin hakan. Suna gama wayar ya kashe ya sa aljihu. Turo baki ta da sauri ya ce, "Me kike so? Baka kira min twin sis ɗina ba." "Ke ni fa bana son ta raina ni, shi yasa ke ga ina kama girma na." Yayi maganar cikin haɗa gida. Taslim bata kula shi ba illa dariya da ta kife akan gadon tana yi. Tun Awal bai gano abin da take wa dariyar ba har ya gane, shi ma dariyar yayi kamo kunnen da ya ce, "Eh din na faɗi girma na nake kama, saura kuma in ji in gani." Ita dai Taslim in banda dariya ba abin da take masa. Haka dai Awal ya zage ya dinga barje guminsa ba ranar banza. Tun Taslim na kuka har ta daina saboda tuni ya gogar da ita. Tuni momi ta je batun auren Amar har ta tura kawunan shi sun kai sadaki an sa rana wanda yanzu bikin saura sati guda.
Taslim ce zaune a falo tana waya da Yusra. Sis, ya kamata fa a ce ta nakin iso Kaduna don a fara shirye-shiryen da ke, cewar Yusra. Sis, ba za ki bani bane, wallahi yanki ya cika takura, ya mai da ni sai ka ce mashin, ba dama in motsa. Sai ya ce gashi gashi, wallahi Yusra ba zai bar na taho yanzu ba, amma zan gwada tambaya, cewar Taslim. To gaskiya ki tambaya dan haba, in baki nan ni me zan iya yi, cewar Yusra cikin damuwa. A haka da suka yi sallama, Taslim ta miƙe ta nufi ɗakin Awwal. Da sallamar ta ta tura ƙofar ɗakin. Kwance yake kan doguwar kujera yana waya, ganin ta ne yasa ya miƙe gami da cewa wanda suke wayar, "Talk later, my queen needs my attention." Yana gama faɗi ya kashe wayar. Miƙewa zaune yana kallon ta yana murmushi. Mai da ƙofar ce ta rufe, ta jingina bayanta a jikin ƙofar. Hannu ya miƙa mata ta taho gurin shi. Maƙe kafada ta yi cikin sigar shagwaba alamar ba za ta zo ba. Murmushi ya yi mata ya nufe ta. Hannu ya sa ya kamo hannayenta ya buɗe su gami da danne sa hannunsa a jikin bango. Ƙara matsawa ya kusa da ita yana kallon idonta. Kawai da kai gefe ta yi tana shirin kuka. A hankali ya ɗora bakin shi kan nata ya shiga tsotso, so take yi ta ƙwace amma ta kasa. Ganin ta kasa kwacewa ne yasa ta shiga maida mishi da martani. Ga hakan ne yasa ya sakar mata hannu ya riko kugunta ya sake manne ta da jikin shi. Tun suna a tsaye har suka fada kan kujera. Sai a lokacin ta samu ta ƙwace kanta. Cikin rinannin idanuwan shi ya kamo ta kan cinyar shi ta zauna cikin salanta. Kanta ta dora kan kafadar shi ta shiga wasa da gashin ƙirjin shi da ke kwance liflif. Limshe ido yana jin yadda take daga hankalin shi. A hankali ya kai dubansa kanta gami da riƙe hannunta ya ce, "Me yake so baby, faɗa min kawai kin ji." Ƙara gyara muryar ta yi sannan ta ce, "Baby, wai sai yaushe ne zamu tafi ke da ne? Lokacin ba sai matsowa yake yi. Ranar Friday zamu tafi, kin ga sai mu dawo Sunday tare da amarya," ya bata amsa cike da kulawa. Wata zabura Taslim ta yi ta sauka akan cinyar tashi ta zube a ƙasan taris ta shiga zunduma kuka. Wayyo Awal ayyage ce ya riko ta yana tambayar ta abin da ya sa ta kuka. "Ni Allah ba zan bari sai Friday ba, in ba haka ba ba ruwana da kai," ta karasa maganar cikin kuka. Duk yadda Awal ya so ya rarrashi Taslim fafir take, ita sai dai su tafi kere. Dole ta sa ya shirya musu tafiyar ana saura kwana 5 bikin. Ta faske a mota Taslim murna fal a cikinta. Shi ko ji yake kamar lahira sa shi, ran shi duk a ɓace. Da azahar suka iso ke da ɗauke da abin arziki, tankan su yi fakin Yusra ta rugo da gudu zuwa gurin motar. Aiko Taslim ita ma bata jira ya gama fakin ba ta buɗe ta fice abinta da gudu. Suka runguma juna ita da Yusra suna ta ihun ganin juna. Awal takaici ne ya cika shi, don haka ko kula su bai yi bai wuce. Cikin gida suka gaisa da Umma da ƴan uwanta da suka fara zuwa. Cikin tsokana Umma ta ce, "Awwal, idan kake nan wata 3 sai yau nake ganin ɗan nawa." Murmushi yana so su kiya ya ce, "Umma, yanayin aiki ne ke hana mu zuwa." Haka dai ta yi ɗan jan shi da hira kamun ya miƙe ya fice daga falon. Taslim ko da Yusra murnar ganin junansu bai sa sun shiga falon da wuri ba. Haka Awwal ya zo ya wuce su suna ta ihun su. Dogon tsakin da ya ja ne ya sa suka dawo hankalinsu da gudu Yusra ta gudu cikin gida. Taslim ce ta yi sauran bin shi a baya har ya shige ɗakin shi na gidan zai kulle ƙofar. Da sauri Taslim ta shige ciki, wanda hakan ya sa ta faɗa jikin shi. Da sauri ya riƙe ta don gudun kar ta faɗi. Da ya ga ta tsaya ne ya sa ya sake ta ya wuce cikin ɗakin. Da sauri ta sake bin shi tana faɗin, "Dan Allah ka yi haƙuri baby, dan Allah." A fusace ya jiyo yana faɗin, "Fice ki bani guri, in Yusra ba ta da hankali ke ma baki da shi kenan. A gaban masu gadi kike wani ihu sai ka ce ba aure a kanki." Taslim ganin in ta tsaya ba shi haƙuri ba yi zai yi ba ne yasa ta haɗa bakin shi da nata ta shiga tura masa sako mai wuyar fassara. Tun yana ɗan ture ta har shi ma ya bi Yarima. Kan gado ya ɗauke ta suka faɗa. A hankali suka raba jikinsu da duk wata sutura. Ba samu natsuwa ba sai da kowa ya biya buƙatar shi. Bayan sun natsu ne Taslim ta sa mishi kuka. "Haba baby, dan Allah ko Umma fa ban je mun gaisa ba, gashi ka ja min yin wanka." Dariya ya miƙe nufi hanyar toilet yana faɗi, "Ni ina ruwa na, nema kika yi na baki, da ban baki ba kuma ki ce na cika ruwa ko." Fulo ta ɗauka ta jefe shi da shi sannan ta miƙe ta bi shi suka shiga wankan tana mita. Haka dai ta bi shi suka yi wanka tare suka zo suka shirya. Sannan suka fita zuwa falon Umma. Taslim na ɓoyewa bayan Agwal. Suna shiga falon Agwal ya miƙa hannu ya janyo ta gaba ɗaya dan a ganta ita ma. Da sauri ta duka gaban Umma tana murmushi tana ɓoye fuska. "Mara kunya kawai, gaba ɗaya kin ɓata min Awwal ya zama shi ma mara kunya, zaki haɗu da ni ne," cewar Umma tana dungura Taslim. Dariya Awwal yayi ya ce, "Wallahi ba Umma, ni ma abin ya fara damuna. Da da kunya ta yanzu ba da ita gaskiya, a ja mata kunne." Turo baki Taslim ta gami da bata fuska ta ce, "Wallahi ba ruwa na Umma, shine bai da kunyar." Da sauri ta toshe bakinta tana dariyar sabatar bakin da ta yi. Miƙewa Awwal yayi kanta yana faɗin, "Ni ne mara kunya ko?" Da gudu Taslim ta bar gurin tana faɗin, "A'a yaya Awwal, I'm sorry." Ɗakin Yusra ta shiga ta kulle ƙofar. Zama ya kusa don su taɓa hira da Umma kafin ya ciro waya ya kira Ammar ya tambaye shi inda yake, dan shi tun jiya ya shigo Kaduna. Fita yi bayan sun gama wayar da Ammar, ya nufi masaukin Ammar ɗin da abokansa. Taslim ma shirye-shiryen su suka shiga yi ita da Yusra. Tunda suka zo Taslim ba zama, su ne nan su ne can, ana ta shirin biki. An yi shagali ba na wasa ba. A bikin Ammar rawar kai kamar me. Ranar ɗaurin aure, bayan an gama ɗaurin aure kowa sai murna yake taya shi. Suna tsaka da gaggaisa da mutane ne Awwal ya ji an riƙe masa kafa. A tsorace ya kai dubansa gurin kafar tasa. Wani Mutum ya gani suturar jikinsa ta shaida mata kasantarsa, sai wari yake ga uban gashi da ya tara. Awal ƙoƙarin ƙwace kafar shi yake, sautin kukan mutumin ne yasa jikin Awal yin sanyi. A hankali ya sa hannu ya dago fuskar shi, dan Maliki ne. Sai da Awal ya tsorata da ganin shi. A hankali ya dago kafadar shi yana kare masa kallo. Cikin kuka dan Maliki ya faɗan, "Awal, ka yafe min dan Allah, wallahi haƙin ka ya hana ni jin daɗin rayuwata. Ka gafarce ni dan Allah." Ya karasa maganar cikin matsanancin kuka. Awal shi ma hawayen yake. Dan haka rungume shi a jikin shi duk da warin da yake yana faɗin, "Na yafe maka ya Hisham, na yafe maka duniya da lahira." Suka sake kankama juna suna kuka. Wani ƙaramin yaro ne ya shiga cikin gidan ya ce wa Umma ga Awwalan Abuja tana ta kuka a ƙofar gida. Carab a kunnen Taslim, a zabure ta miƙe za ta fita. Yusra ce ta riko ta ce, "A'a Taslim, akwai maza fa a wajen, ki bari ya shigo cikin gidan sai ki je." A can ƙofar gidan ko Ammar ne ya janyo su zuwa cikin gida saboda mutanen sun zagaye su suna kallon abin da ke faruwa. Ɗakin Awwal suka shiga suna ci gaba da kukan nadamar dan Maliki. Yaron ne ya je shaida wa Taslim su Awwal sun shigo gida kamar yadda ta sashi. Aiko bata jira koyan ba ta nufi ɗakin Awwal ɗin. Ko kaɗan bata lura da dan Maliki ba, tana shiga ta fara faɗin, "Baby, baby," har ta ƙarasa gurin Awwal ɗin wanda tun da ya ji muryar ta ya goge hawayen shi. Kan cinyar shi ta zauna tana faɗin, "Baby, aka ce kana kuka, me ya same ka? Please ka faɗa min." Tana maganar tana dudduba shi. Murmushi ya game da shafo gefen fuskar ta ya ce, "Baby, rigima, baki ga Big Bros ba ne?" Tawa baki ta ce, "Waye Big Bros kuma? Ni fa ta kai nake yi, me yasa ka kuka?" Dan rungume ta yi sannan ya ce, "Na yi kukan murnar dawowar yaya Hisham ne, gashi nan yana kallon ki." A tsorace Taslim ta kai dubanta inda Awul ya nuna mata, da sarai ta sake shigewa jikin Awul tana shirin kuka. Tsugunnawa a gaban ta yana kuka ce, "Taslim, ki yafe min dan Allah, na yi abubuwa da dama a gare ki marasa kyau. Dan Allah ki yafe min," cewar dan Maliki yana kuka. Taslim ma kukan take yi, da kyar Awul ya rarrashe ta ta yafe masa. Amma yana ganin Taslim ta shigo ɗakin Awul, shi kuma ya fice ya nufi ɗakin Yusra. Wata shigar ta kenan ta sauya kaya. Yana shiga mai da ƙofar ya rufe. A tsaye take ɗaure da ɗaurin ƙirji tana shirin sa kaya. A tsorace Yusra ta juyo tana duban sa, bakinta na rawa ta ce, "Ya Amar, ai ya Awan na ɗakin shi, ka je can mana." Ta karasa maganar gami da gyara tsayuwar zanin jikinta. Murmushi yayi sannan ya ce, "Suna tare da Taslim, laifi ne dan na taho gurinki ni ma tun da dai an ɗaura mana aure?" Yaƙe ta yi mai kamar kuka ta ce, "Ba laifi to, amma ai zan sauya kaya ne." Matsawa kusa da ita ya fara yi, ita kuma tana ja da baya, a haka har ta isa bangon ɗakin. Rintsa ido ta yi da ƙarfi game da riƙe zaninta da ƙarfi shi ma. A hankali ya sa hannu ya shafo gefen fuskar ta ya ce cikin wata sassanyar murya, "Kin yi kyau amaryata." Ƙara make fuskar ta ta yi. A hankali ya ƙara matsar ta sosai, a hankali ya fara shafa wuyanta da kafarta. Idan shi ne ya sauka kan ɗan bakin ta ya ga yadda yake rawa saboda tsoro. Hannu ya sa ya ɗan shafa lips ɗinta a hankali, kana daga bisani ya ɗora bakin shi akan nata ya fara kisan. Wayyo ya sarata sai ta yi ta ƙwace ta kasa, don haka kuka take yi. Hankalinta bai tashi ba sai da ta ji ya fara jin zanin jikinta, aiko iya karfinta ta riƙe ta shiga kuka. Duk yadda Ammar ya so ya ga pops ɗinta inda hali ya sa musu albarka, Taslim ta ki amincewa. Dole ya haƙura ya ƙyale ta. Tsugunnawa ta yi a gurin tana ci gaba da kukanta. Bai kula ta ba, gurin kayanta ya nufa ya zaɓo mata wasu riga da skirt masu kyau. Ya sha fama kan ta yarda ta saka kayan, shi ma sai da ta shiga toilet sannan ta sako ta fito. Sosai kayan suka yi mata kyau. Takalmi da jaka da gyale ya bata kalar da za ta shiga da kayan. Ita dai sai hada fuska take alamar ba ta son wasa. Bai kula ta bai fesa mata turare gami da gyara mata fuskar da ta sha kukan. Yana gama ya ja hannunta gami da cewa, "Mu je ku gaisa da abokaina." Ba musu ta bi shi a baya suka fice daga ɗakin. Parking space suka nufa, ya sura ware ido kawai take idan bata gane manufar shi ba. Da yake parking space ɗin ta baya ne ba mutane sosai a gurin. Gwada mata ƙofar wata sabuwar mota ya ce, "Shiga princess, suna Bafra International Hotel ne, so can za mu je, akwai walima ma su Taslim sun wuce tun ɗazu." Aiko jin su Taslim na can ne Yusra ya sa ta shiga motar ba gardama. Shiga ya ja motar suka fice daga gidan. Awal da Taslim da Dan Maliki kuwa wanka Awal ya sa Dan Maliki sannan ya bashi kaya saka ya taimaka mishi ya rage gashin da ya tara. Fis Dan Maliki ya fito, sai dai yayi baki kuma ya rame. Abinci Taslim ta ce ta kawo masa, da ƙyar ya ci sai kuka yake da ya ce rabon shi da wanka ya fi wata. Saboda gwamnati ta ƙwace duk abin da ya mallaka, ko gida ba shi da shi. Sosai suka tausaya masa. Yana gama cin abincin cikin gida suka shiga da shi gurin su Momi da Umma. Nan fa ya fi yatsu ya nema suka yafe masa. Taslim ɗakin Yusra ta shiga ta kira ta bata nan, ƙofar baya da ta gani a buɗe ne yasa ta fahimci ta fita ta bayan ne. Fita ta bayan ta ita ma inda ta ga wasu mata 'yan biki zaune suna cin abinci. Tambayar su Yusra ta aiko amsawa suka bata da sun ga fitarsa ita da Ammar. Da gudu Taslim ta ce ta shaida wa su Momi. Awal da sauri ya daga waya ya kira Ammar wanda ke gab da barin garin Kaduna ya gudu da amaryarsa. "Ammar, kuna ina ne?" cewar Awal. Dariya Ammar yayi ya kai dubansa fuskar Yusra wacce sai cika take tana batsiya don ta fahimci ya gudu da ita ne. Ya ce, "Wallahi mun yi gaban mu.
Sai kun taho. Da yake a hansuri wayar take, a tare suka ɗauki salati. Taslim ko dariya take kamar cikin ta zai yi ciwo, Awal na taya ta. Mommy ce ta ce Amar bai da kunya ko kaɗan. Ko ɗan faɗan auren bai bari an yi mata ba. Cikin dariya Awal ya ce zai mata a can in sun isa, ya sake fashewa da dariya. Taslim na faɗawa jikin shi suna dariya, dan ma da ko murmushi kawai yake yi. Dariyar su Taslim ce ta tashi Momi, dan haka takalmi ta ɗauka ta yi kansu. Da gudu Awal ya ja hannunta suka fice daga falon. Mota ya nufa da ita, ido ta ware sanda ya tada motar ta ce, "Ina za mu? Ko gele babu a jikina bare takalmi." "Abuja za mu tafi wallahi. Dan in ne wasa a yau Amar zai yi wa Yusuf ciki, mu masu wata 3 da aure ba wani bayani. Dole yau ni ma na buɗe wuta, kin ji na faɗa miki." Kan ta yi magana tuni ya talla motar zuwa waje suka hau hanya. Ido kawai ta zuba masa tana mamakin abin da ya sa ya Awul bai gajiya da bar kwanciya da ita. So mahi saurare, bari mu dakata anan, shirin mu na gaba za mu tashi inda muka tsaya.